Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya. Kashi na 42. Na yi mamaki har gari ya waye ban ƙara ganin kiran Asadiq ba, ni kuma ban kira sa ba. Da safen ba mu koma gidan amarya ba, muka yi shirin tafiya. An dafa tina wani maganar mu jira a tafi gaba ɗaya. Na ce to ni dai zan yi gaba sai sun zo. Jin haka yasa ta ce mu tafi. Mun yi sallama da Hajiya Murjana, ta ce kafin mu tafi mu shiga mu gaishe da babanmu, tunda hanyar ɗaurin aure bai sa ya san da zuwan mu ba. Ni dai haka Allah ban yi niyyar zuwa ba, amma ba ni da mafita. Abin mamaki tare da ita muka je, bai gane mu ba sai da ta yi masa bayani, sannan ya gane mu, ya dago yana kallon mu, kai tsaye ya ce to cikin ƙwace ce mai kashin tsiyan nan ne. Sai yadda Fati da Addar Rukayya suka kasa magana. Hajiya Murjana ta ce haba abban Zara'u, wani irin magana ne? Kai tsaye ce maganar gaskiya ce Murjanatu, akwai mai kashin tsiya a cikin su. Ko ba da ita kuka zo ba ne? Kai na ƙasa na kasa magana, amma na ji wani abu mai ɗaci ya tokare min zuciya. Ganin sa'ad da Fati sun kasa magana ya saka na dago ina kallon sa. Nace ni ba ni da ƙashin tsiya. Ni mutum ce kamar ka, kuma baiwa Allah da ya halicce ni tare da ni'imominsa. Sai shi ma ya tsaya yana kallo na. Kafin ma ya samu zarafin magana na jajakata na fice daga falon ina ƙoƙarin mai da kwallata. Ko a jikinsa sai ma ya zaku da kafaɗa kafin ya ce, an ce ta yi aure kwanaki. In ji dai shi ma mijin bata nakasa shi ba ko? Addar Rukayya ta ce suna zaune lafiya. Sai ya murmushi kafin ya ce da kyau. Ina ita mahaifiyar taku? Ko tana can garin nasu ne da aka ce ta koma? Adda Fati ta ce eh tana can, ta ce a gaishe ku da fatan Allah ya bada zaman lafiya. Cikin jinjina kai ya ce amin, ku gaida gida. Da aka yi ɗauki wayarsa da ake ta kira tun ɗazu. Sa'ad da Fati suka fito jiki a mace, Hajiya Murja ta rasa inda za ta saka kunyan mu. Sa'ad da Fati ne suka tsaya ta ba su abin rabo na jaka da kofi sai kayan fulawa. Ni a bakin titi muka haɗu da su, kuma muka isa tasha muka hau mota bai miyo juna magana ba. Gidan Adda Fati muka sauka, ni da yake bana sallah ban tsaya ko cin abinci ba. Na haɗa kayana na wuce gida, na ce na ci a can. Bisana na ba ganin yanayi na, sai da na koma gida na ci kuka na har na gode ma Allah. Sai da yamma Salaha ta kira ni ta ce ga sun zo gidan bata ganna ba. Murya cunkushe na ce mata, mun dawo Zariya tun ɗazu. Ji murya ta wani iri ya saka ta ce lafiya? Ni kuma sai na ce mata ina mura ne. Fatan samun sauƙi ta yi min ta ce su ma sai gobe za su koma Gusau. Sauran ne da za su zo daga Gusau mota ta lalace musu a hanya, sai da yamma suka iso. Fatan sauka lafiya ne musu, sannan muka yi sallama. Na zauna ne ta tunanin inda mutanen da na haɗu da su a Kaduna suka yi min kama da wanda na sani, amma na kasa ganewa. Da yake in gidan su Asadiq ba su da mugun kama da juna. Gwara ma yin ɗakin mama ita suke ɗebowa suna yanayi da juna. Akan ɗakin Umma, Sadiq ne ma yake kama da Sarki kamar kwabo da kwabo. Sai a daren muka yi magana da Asadiq, shi ma dai ji na wani iri sai da yi magana. Sai na ce masa mara ne. Sai ya ce ƙila iskan mota ce, tunda na gaya masa tun ɗazu muka dawo. Matsa min yayi na siyi magani na sha na kwanta, na amsa masa da to. Washe gari da kyar na iya sarrafa jikina, na share-share tunda ɗakin yayi ƙura. Jikina nake jin yana yin wani iri. Sannan jinin da nake yi akalla kwana 5 sai ga shi har sati bai ɗauke ba. Sai na fara tunanin kamar ba lafiya ba. Ko shi yake saka min kasala ban sani ba, ko abinci na rage ci, daga ti da safe sai dare na dafa indomi. Yau din ma ti na sha da safe, zaman kaɗaici ya ishe ni. Mun yi waya da Safiya Ahmad da safe, ta ce mun kusa komawa makaranta. To dama Asadiq ya ban min karamar kwamfuta ɗinsa saboda makaranta, shi kuma sai su yi sabuwa. Kuma da yake muna yi a makaranta sannan shi ma yana koya min, sai ya kasance na iya sarrafa ta yanzu. Duk da ya mai da komai na cikin sabuwar da ya siya bayan ya goge komai a ciki, fina-finai kawai ya ban min sai karatun Alƙur'ani. Sai ni kuma na saka Safiya da ta zo ta tura min abin karatunmu na kwamfuta a ciki. Tun da aka yi hutu ban ɗauko ta ba, kallo bai wani dame ni ba, sai in Asadiq na nan ne mu yi tare. In kuma baya nan sai dai na gaji da danna waya ko ne bacci. Karatun Nobel ɗin ma da na fara yanzu na daina, ba da juriyar karatun ne kwata-kwata. Na ɗauko na kunna kenan sai hannuna ya kai kan wani draft da aka saka SS Shinkafi a jiki. Ban taɓa lura da wajen ba, ko sanda take ta Asadiq ba ko ina yake shiga a gabana ba. Wasu app ɗin ma da sai da ya sanya masa pin, in ba shi ba ba wanda zai iya shiga ciki. Kamar wasa sai na shiga, sai na ga wani hoto ne guda ɗaya a wajen. Akwai alamar ya makale ne ba a goge shi duka ba. Kamar kusan shiga hoton ba, sai na danna, sai ga hoto ya bayyana. Hoton da sai da ya saka na tashi da sauri cikin kifta idanuwana da mamaki da al'ajabi.
A cikin hoton daga mata biyu da na gani a Kaduna, sannan har da Salaha a ciki, da yaran matan da ta nuna min Siyama da Sultana. Sai wasu kuma da sun kai su 10 a hoton, sun saka kaya iri ɗaya na wani baƙin leshi da fari. Sun saka Asadiq a tsakiya, shi ma cikin fararen kaya har da babbar riga. Sai dai fuskarsa ta yi ƙarama a lokacin, kamar hoton ya jima ko wani sha'ani ko kuma sallah ne aka yi wannan hoton. Na gefe da gefensa sun dafa shi, gaba ɗayansa suna dariya. Ga fararen haƙoransa nan a bayyane da murmushi da fara'a. Sai gashi na samu kaina da ƙara zoomin ɗin hoton, domin na ƙara tabbatar ma kaina abin da na gani. Shin gaske ne? Ko ni ce ban gani daidai ba? Sai gashi na ƙara tabbatar ma da kaina abin da na gani zahiri ne a cikin wannan hoton. Sai da na ƙara ƙura ido, sai na samu amsa kokonto na tunanin da waye suka min kama. Ina ganin fuskar na yanayi da wanda na sani, to ba kowa ba ne face As-Sadiq. Na ɗimauce sannan na shiga wani yanayi da tunanin su waye waɗannan a wajen As-Sadiq. Wani lungu daga zuciyata ya bani amsa da cewa ba sa wuce ƴan uwansa ba. Sai kuma na ce a fili, to ai ya ce ba shi da kowa sai kakarsa. To waɗannan ba ina ya same su? Kamar ana min wahayi na ji bakina yana farta, kina As-Sadiq ya miki ƙarya ke da ƴan uwanki? Tabbas haka ne, domin ko wanda bai san kamata jini ba ya ga As-Sadiq da waɗannan matan, ya san suna da alaƙa jini mai ƙarfi a tsakaninsu. Ni ta kallon hoton nan ina sake zoome, ina ƙoƙarin gaskata zargin zuciyata na tunanin As-Sadiq ba zai yi min ƙarya ba. Wata zuciyar na gaya min ya yi min ƙarya, tunda har yau bai taɓa kai na ga wani nasa ba, hatta ko kakar tasa da ya ce ita kaɗai ta rage masa. Lokacin da nake zaune ina wannan tunanin, ashe ban sani ba na yi sharkaf da jini, sai da na ji abu na bin ƙafata, sannan na farga. Ko da na miƙe sai da na ji tsoron ganin jini ya ɓata siket ɗin jikina. Har ya ɓata kujerar da nake zaune, sannan ya ɓata har ƙasan tiles wanda ya gangaro ta ƙafafuna. Wannan tashin hankalin ya mantar da ni hoton da na gani, na shiga cikin tashin hankali, na shiga toilet na gyara jikina, sannan na kwaɓe kayan jikina na wanke su tas, sannan na fita waje na shanya. Muka haɗu da maman Suhailat, ita ma tana shanya ta yi wanki, sai muka gaisa sama-sama don bana cikin yanayin nishaɗi. Na koma ɗaki da sauri na goge kujera inda na bata da kuma tiles ɗin, na wurgar da tsumman da na goge da shi. Abin kamar wasa sai ga ƙaramar magana ta zama babba. Kwana ne ina zubar da jini. Fadi ya daina amsata, sai na koma ya ga zani na ina kunzugu da shi, amma duk a banza. Kafin safe sai da na cika babu da kayan da na bata, har da zannuwan gado, haka tifa ma sai da ta ɓaci. Hankali na ya tashi saboda ina tunanin jini na ya kusa ƙarewa. Ni ba ciki gari na ba ballantana na ce ko bari zan yi. Tuna ƙarfi na ya ƙare na fara ganin jirjiri. Da kyar na iya wanke kayan da na bata, na fita na shanya. Daga baya da na ga zanin ya daina tare min jinin, duk inda na zauna sai na bata, ina tafi ina yoyo. Da sauri na ɗaga waya na kira Adda Fati. A lokacin ban yi tunanin kiran Asadik ba, sanda ne baya kusa kafin ya kawo min agaji na mutu. Cikin tashin hankali na ce mata ta zo gida yanzu. Jin yanayi na ya saka ta san ba lafiya. Ko da ta zo ta iske na zaune ina kuka, ga jini na ta bin kafafuna. Cikin tashin hankali ta riƙe ni tana faɗin inna lillahi Hasiya, me yasa me yake? Ko bari kika yi? Cikin kuka na ce ban sani ba, daga al'ada ne jini ya tsinke min adda. Taimake nake kai na asibiti kafin na mutu jini na ya ƙare. Adda Fati ta raka ni bayi na gyara jikina, ta ninka wani ɗan kwali ne kunzugu da shi, sannan na sauya kayan jikina. Ita ta rufe ɗakin muka tafi asibiti. Abin da ya ƙara ba mu Adda Fati tsoro tun muna a daidaita jini ya fara bin ƙafata, kuma duk ya ɓata kayan jikina da hijabina. Asibitin musulmi ta kai ni, mun jima kafin mu ga likita, dan ma wai jama'a sun tausaya ganin ina ta zubar da jini. Gashi nan inda na zauna har yana gangara. Ni dai na san Adda Fati ta riƙe ni zuwa ofisin likita. Daga nan ba zan iya tuna komai ba, sai da na farka da misalin 4 na yammaci. Na ganna akan gadon asibiti a wani ɗaki ne kaɗai, sai Adda Fati ya tsaya a kaina. Sai kuma Rama tana zaune a gefe na tana riƙe da hannuna. Cikin nauyin jiki da na ido, na farka ina bin su da kallo. Su ma kallo na suke yi. Ganin na buɗe ido ya sa Ramatu ta ce da sauri, Adda ina ga ta farka. Jin haka ya saka ta ƙaraso gabana tana faɗin, Hasiya. Amsa ne cikin dakushewar murya ina ƙoƙarin tashi. Ta kama ni na tashi. Lokaci ɗaya tana faɗin, ki ba a sannu kada ki fama hannunki. Sai na bi hannun da kallo cikin mamakin ganin bandeji a hannuna. Sannan kuma na duba kafata ban ga jini na bi na ba. Amma daga ƙasa na ji kamar an sa min audugan mata. Cikin neman ƙarin bayani na kalle su kafin na yi magana Adda Fati ta buɗe ƙofa ta fice. Tana faɗin, bari na faɗa ma likita ta farka. Ramatu na riƙa tambayar me ya same ni, ko jini na ne ya ƙare, sannan me ya same ni a hannu. Ramatu bata amsa min tambaya ta ko ɗaya ba, sai ma wani kallo da na ga tana yi min kafin kawai ta ce, Hasiya kenan. Daga haka ta tsuke bakinta. Sai abin ya bani mamaki. Adda Fati ta dawo tare da likita, ya duba ni sannan ya yi min tambayoyi. Ya nake ji? Na ce ba komai. Ina jin jiri? Na ce a'a. Ina jin zubar jinin yanzu? Na ce ba na ji.
Sai ya kalli Adda kafin ya ce, "Kada ku damu, zuba jinin ya tsaya. Dama kuma shi implant da zaran an cire sai yana tafiya tare da matsalarsa ne. Saboda ta samu ƙarfin jikinta, sai ku kwana a nan, da safe sai ku tafi gida." Bayan fitar likitan ina so na yi tambaya, amma daga Adda Fati har Ramatu ba su bani fuska ba. Haka suka yi fuska kamar ba su sanni ba. Kuɗi kawai Adda Fati ta ce ko akwai a hannuna, na ce suna banki. Sai na gaya mata inda nake ajiye ATM ɗina. Ramatu ta ce za ta je gida ta ɗauko, sannan ta zo min da wasu kayan. Sai lokacin da lura da na jikina ba nawa ba ne, na Ramatu ne. Waɗancan kenan sun lalace. Kuma ne na kwanta ina tunanin abin da ya same ni da ban sani ba. Adda sam ta ki saka man fuska, Ramatu ta je gidana sai ta wanke kayan da na bata, sannan ta ɗauko wani zani da riga, sai fan guda biyu. Sai ta dafo ruwan zafi a flas, ita ta gaya ma maman su Hailat ina asibiti bayan da lafiya, amma gobe zan dawo gida. Anya ta tsaya ta cire kuɗi ta siyo kayan marmari da biredi. Sanda ta dawo ina bacci, sai daga baya na farka. Adda Fati ta raka na bayi ne fitsari. Sai na ga jinin ya tsaya, sai dai dis dis yake daga a saman auduga. Tira mata ta haɗa min na sha, daman yunwa nake ji, sai kuma kayan marmarin da na sha. Yanda suka min gim, ni ma sai ban ƙara magana ba. Ina so na ce ina wayata, amma na kasa tambayar su. Adda Fati ce ta kwana da ni, Ramatu ta koma gida tun daga Nur. Da safe ma sai dai ta same mu a gida, tunda da wuri aka sallame mu. Sai gashi da kafata na shiga ɗaki na tare da Adda Fati. Maman Suhailat da Ummi sun shigo sun gaishe ni. Adda Fati ta haɗa min ruwan wanka, na shiga na yi. Sai dai ta ce na kula kada na fama hannuna. Bayan na fito na sauya kayan jikina, na saka fan da pad. Duk da jinin kaɗan yake zuba, ita kuma ta haɗa min ta soya min kwai. Kaɗan na ci kwan tunda bakina baya min daɗi, sai ta bani magunguna guda biyu na sha, wanda ina ga aka rubuta daga asibitin ne. Adda Fati ta share ɗakin ta goge, ni kuma ina zaune a saman kujera. Ina tunanin karo na biyu kenan aka saka min bandeji a hannuna, kuma duka ba a cikin yanayin hankali na ba. To me yake faruwa ne? Wajejen 12 sai ga Ramatu ta zo suka haɗu da Adda Fati suka zauna waje ɗaya. Suna ta magana ƙasa-ƙasa, ba na jin me suke faɗa. Waya ta ce a hannuna, ina duba kiran da na rasa, a Sadiq so biyu ya kira jiya da daddare. Sai bai ƙara kira na ba. Gile na tunanin na yi bacci ne. Gaba ɗaya sai na tsargu, na fahimci kamar da ni suke. Sai na tashi zaune da kyau ina kallon su cikin mamaki kafin na ce, "Adda, Ramatu, wai dan Allah me yake faruwa ne? Tun a asibiti nake tambayar ku shiru ku ce min komai ba." Adda Fati ta kalle ni kafin ta harare ni ta ce, "Gani muka tambayar taki ba ta da amsa, tunda kin san abin da kika aikata." Cikin mamaki ne ce, "Ban gane ba, me na aikata?" Ramatu ta ce kai tsaye, "Kina so ki gaya mana baki san abin da kika saka a jikinki ba ne da ya saka miki jini ba?" Cikin wani ƙarin mamaki na ce, "Wani abu kenan? Dan Allah ku faɗa min, ban sani ba." Adda Fati cikin ɓacin rai ta ce, "Hasiya, da wayanki da komai, me ya kai ki? Baki taɓa haihuwa ba, me ya ja miki saka tsarin iyali? Abin da kai cin ma in zaki saka, tunda baki son haihuwar, sai ki saka na shekara 1 ko 2. Amma saboda rashin lissafi har na shekara 5 kika je aka saka miki? To Allah ne ya cece ki. Sai da aka yi miki ƙaramin tiyata a hannun naki aka cire miki abin da kika kai kanki aka saka miki." Har a lokacin cikin duhu nake, cikin sigar tambaya na ce, "Na je aka saka min, me kenan? Kuma yaushe?" Adda Fati ta ce, "Ba na son rainin wayo Hasiya. Implant ɗin da kika saka na tsarin iyali na shekaru 5." Na buɗe baki ya fi so biyar ina rufewa, lokaci ɗaya ina kallon Adda Fati cikin mamakin kalamanta. Cikin fita hayyaci da siga tambaya na maimaita, "Implant kuma menene shi?" Ban gama rufe baki bara mata ta balla min harara kafin ta ce, "Kin fi mu sanin koma menene shi, tunda kika iya aminta kika kuma saka shi a jikinki Hasiya. Kin bani mamaki, ban zaci haka daga gare ki ba." A zahirance ni nake kallon Ramatu, amma a baɗini ba ita nake kallo ba, na lula wani tunani ne daban. Ina jin a cikin faɗin Adda Fati sai na gano ma'ana abin da aka gani a jikina. Implant wani abu ne na tsarin iyali, to yaushe na saka ban sani ba. Kwakwalwata ta shiga tunanin a wace rana sannan a wani lokaci har hakan ta faru ban sani ba. Kamar an nuno min ranar, sai na fara ganin sanda muka je asibiti da As-Sadiq da duka abubuwan da suka faru. Da farkawar da ni na samu kaina a irin yanayin da na samu a yanzu. Kwakwalwata ta fara haɗa min abubuwa a cikin kaina. Sanda na fara a wancan ranar na ga hannuna da bandeji. Ce min aka wai na faɗi na cike da allura. Yau kuma ana gaya min wai a wajen na saka tsarin iyali. To waye ya saka min? Wata zuciyar ta ce As-Sadiq mana. Sunansa kawai da na tuna sai da na ji jikina ya fara rawa. Tabbas biri yayi kama da mutum. Na tuna duk abin da suka tattauna da likita a ranar ba a gabana ba ne. Ce min kawai za a ɗibi jinina. Kuma da hayyaci ne aka ɗibi jinina. In lissafi na yayi daidai. Tabbas lokacin da nurse ɗin ta min allura ta bacci ce.
Kuma a lokacin da na samu bacci ne da umarnin Asadik aka saka min abin tsarin iyali a jikina ba tare da na sani ba. Tabbas haka ne abin ya faru. Wannan shine hakikanin gaskiyar magana. Kaina na dafe kafin na saki salati a fili cikin fita hayyaci na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Addafa ta taɓe baki kafin ta ce, "Ke kika sani Hasiya, amma wannan abin da kika aikata abin kunya ne. Na gode ma Allah da mijinki bai sani ba, da ban san da wani ido zaki kalle sa ba." Ramatu ta karɓe da faɗin, "To menene ma dalilin ta na rashin son haihuwa, tunda ita ba haihuwar ta taɓa yi ba?" Kamar Ramatu ni take tambaya a cikin zuciyata na ce, saboda Asadik baya suna, sannan baya son ya haɗa zuri'a da ni. Sai na fara tunanin abubuwa da dama na game da Asadik, rashin wayarsa a gabana da sauran alamomin rashin gaskiyarsa. In na auna da hoton da na gani, sai na samu wata gaskiya. Asadik baya sona, ya aure ni ne saboda biyan buƙatarsa. Kuma ƙarya yake yana da ahali ƙila ma har da iyaye. In hasashe na ya tabbata, babu wani ta ɓangaren ahalin Asadik da ya san da ni a matsayin matarsa. Rayuwarsa guda biyu ce, ta ɓoyayya da ta zahiri. Ta ɓoyin ita ce tawa, ta zahirin kuma ita ce ta hoton da na gani. Sai kuma na tuna Salaha ta gaya min ƙaninsa zai yi aure mai suna Sadiq. Wani Sadiq ɗin take nufi? A Sadiq ko kuma wani daban? Ba da mafita illa na ɗora zargin komai a kaina, saboda kada Sa'ad da Fati su fahimci rayuwata ta ƙara gangara cikin tsaka mai wuya. Sai kawai na fashe da kuka ina faɗin, "Ya haƙuri, ni tsoro na daman kada na zo na yi ‘'ya'yana su fuskanci rayuwar tozarci da wulaƙancin da ni na fuskanta, wallahi shi nake tsoro." Sai kuma kalamai na ya saka jikinsa ya sanyi, barin ma yanda nake kuka. Sai suka sako daga jin haushi na. Suka zauna suna ta bani baki da nasiha, har na shiru na nuna musu komai ya wuce. Sai yamma suka tafi bayan Ramatu ta min girki, daman na ƙosa su tafi. Suna tafiya na tashi na je na ɗauko kwamfuta, na ƙara buɗe wannan hoton ina kallo. Ban yi wata wata ba, na ɗauki wayata na kira lambar Saliha. Sai a lokacin na fahimci dalilin da ya saka Allah ya haɗa mu, saboda na san gaskiyar da ya kamata na sani akan Asadik. Bayan ta ɗauka mun gaisa nake tambayar ta ta koma Ibadan? Sai ta ce ta koma jiya. Kai tsaye na ce, "Sai biki kenan." Ta ce sai bikin insha Allah. Ina daidaita yanayi na ce, "Ya sunan angon ma?" Cikin fara'a ta ce Abubakar, muna kiransa Sadiq ko magajin gida. Sai na jinjina kai kafin na ce, "Ila na zo bikin insha Allah inda kika gayyace ni." Cikin murna ta ce, "Me zai hana, insha Allah zan sanar da ke in lokaci yayi. Sai ba nisa daga Zaria." Sai ni mata yaƙi kafin na ce insha Allah. Daga haka muke sallama ina ɗauke hawayen idanuna. Na tuna da kayan da na gani tare da su irin kayana ne, kuma Asadik ne ya zo min da su. Amma sai ya ce a Abuja ya siya. In na ƙara hasaso wani tabbacin, ƙanwar Asadik ce ta aure Mubarak, yaron Baba Jibril. Kuma matar da na gani a Kaduna, tabbas na haɗu da ahalin Asadik ban sani ba. Kuma wannan tsohuwar ita ce kakarsa, wacce yi min ƙarya da sunanta. In ku haka ne yayi kuskuren yi min ƙarya, tabbas zan gano sauran gaskiya abin da ya ɓoye min. Wannan alƙawari ne. Na yi ƙoƙarin yaƙi da abin da yake cikin zuciyata game da Asadik, saboda ba na so ya fahimci na fara sanin wani abu game da shi wanda ya ɓoye min bai so na sani ba. Ya yi ta kira na a waya ban ɗauka ba a daren, sai da safe na ɗauka muka yi magana. Ko a muryata bai fahimci wani abu ba, ballantana a saman fuskata duk da baya gani na. Kafin ma ya ƙorafin rashin samu na a waya, ne masa ƙarya da cewa waya ta ce ban ganta ba tun shekaran jiya, ashe ta faɗa ƙasan gado. Sai da Habiba ta zo ta kama mu muka ɗaga katifar sannan muka gani. Sai sauƙi ajiyar zuciya na samun salama, tunda ya tabbatar ina lafiya kuma wani abu mara daɗi bai same ni ba. Tun daga lokacin muka ci gaba da wayar mu lafiya lau, ni da shi kamar baya. Bai dawo a satin ba sai na sama ya dawo min weekend. Ne ƙoƙarin kada ko a saman fuska ta ya fahimci na san an saka min implant. Da hanyar da zai gane wani abu ban bari ya gane din ba. So nake na bashi mamaki kwatankwacin irin mamakin da shi ya bani. Ban damu ba saboda bai faɗa min ahalinsa game da ni ba. Amma ni me saka yi min ƙarya ni da ƴan uwana game da shi? Kuma me saka yake zaune da ni domin biyan buƙatunsa na rayuwa ba domin yana so na ba? In na tuna haka sai na ji na raunana, har na fara kuka ban sani ba. Ina tunanin rayuwata ta fita cikin tsaka mai wuya, ashe ashe ban sani ba. Za ta ƙara shiga cikin wani tsaka mai wuyan ne, wanda ban taɓa shiga irinsa a baya ba. Duk abin da na saba na tarɓasa sai da na yi masa, sai dai na gyara kaina na yi ƙunshi. A maƙotanmu akwai mai ƙunshi, shi ya saka bani da matsala. Sannan na yi masa girke-girken tarɓa kuma na ci kwalliya ta kamar yadda na saba. Sai dai duk inda nake son na saki jiki da shi na kasa kamar baya da nake jin matuƙar ƙosawa kasancewa da shi a lokacin da ji komai ya fita kaina. Shi kanshi ya fahimci wannan karan ban yi zumuɗin zuwan shi ba. Sannan ban yi masa rawar jikin da na saba yi masa a shimfiɗa ba. Ban kuma nuna na yi kewa kasancewa da shi ba. Kamar yadda ya riƙa gaya min lokacin da gani har shi muka samu nutsuwa. Da ya neme ni ban hana shi kaina ba, saboda in na hana shi zai zargi wani abu. Tunda ban taɓa yi masa gaddama ba. Ni mai tallafin shi ce inda ya zo da buƙatarsa.
Shi ya saka na bashi haɗin kai, amma ba 100% ba. Abin da bai sani ba, yana kasancewa da ni ina share hawaye, saboda dama na san ya ajiye ne saboda na zama abu ɗebe masa kewa. Sannan ina tunanin wataƙila nan da lokaci kaɗan zama da Sadiq zai zama shuɗaɗɗen tarihi, kamar yadda na Abubakar da Salisu ya kasance a rayuwata. Sai da muka tsarkake jikinmu sannan muka sake komawa muka kwanta. Duk inda na so na makale masa a jiki kamar yadda na saba a baya, na kasa. Sai na koma gefen gado na lafiya ina mai da numfashi. Sai jinsa ne ta bayana ya kwantar da kansa a saman wuyana, yana leƙen fuskata. Sai na sauran rantsa ido alamun na fara bacci. Yadda dariya yana jan hanci na kafin ya ce, "Sai ya fushi ke da ni ko saboda ban zo miki wancan satin ba?" Ban ce masa komai ba, ya ci gaba da faɗin, "Ki min afuwa siyata. Kin san yanayin aikin namu. Sannan ga nisa, in na ce da sati na riƙa dawowa akwai gajiya a cikin lamarin. Amma ina nan ina ƙoƙari ɗauke ke zan yi na mai da ke kusa da ni insha Allah." Ina jin sa a raina na ce, "Ji ƙarya. Sai dai kila Sultana kake nufi." A fili ko dan motsawa ne kafin na ce, "Ni ba fushi nake yi ba. Bacci kawai nake so." Jin haka ya saka ya juyo da ni muna fuskantar juna kafin ya ce, "Kin tabbata?" Sai na kiɗa masa kai cikin sanyin murya na ce, "Na tabbata." Saboda ina so ya ƙyale ni, ban san kuma wata doguwar magana. Sai ji ne ya rungumo ni a jikinsa yana faɗin, "Nan ne wajen baccinki, kin sani ko?" Sai na kiɗa masa kai. Kaina ya kwanta a saman kirjinsa, lokaci ɗaya yana shafa suman kaina zuwa bayana. Rintsa idanuwa na ne kamar mai bacci, amma ba bacci nake yi ba. Kamar yadda shi ma ba baccin yake yi ba. Ya lula cikin tunanin mafita. Da gaske yake yi, ya fara tunanin neman mahallin zama a Abuja. Kuma inda ya samu to da siya zai tafi, domin yana azabtuwa saboda rashin ta. Sultana kuma ta zauna a Gusai, ya riƙa zuwa yana ganin ta. Bacci ne ya kwashe ni ban sani ba, shi kuma sai da dare ya tsala ya samu bacci. Da safe sai da na bari mun tashi mun karya, mun yi wanka. Ni kuma na gama share-share da goge-goge. Yana zaune a saman kujera yana aiki a laptop ɗinsa. Na ɗauko nawa na zo kusa da shi na zauna. Bai damu ba, ya ɗauka wani abu zan nuna masa na ɓangaren karatuna. Hankalinsa na kan abin da yake yi, ya ce, "Kun kusa komawa makaranta ko?" Kai tsaye na ce, "Eh, Monday ta sama." Na faɗa ina nuno masa hoton nan. Sai da na kalle sa sannan ce, "A Sadiq, su waye waɗannan da na gan ku kun yi hoto tare?" Alhamdulillah, ta ɗan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 43. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.